To, shawara ce ko kuma nasiha nake so na isar da ita zuwa ga Asadus Sunna Kaduna ko Asadul Izala. A ƙoƙarin shi na dagewa da cewa ba zai yiwu ɗan Izala ya haɗa kai da ɗan Shi'a ba saboda bambancin fahimta da bambancin aƙida, mazhaba nake nufi. In ba haka ba, aƙida ta musulunci tamu ta musulunci ƙwara ɗaya ce, amma mazhabar mu ta bambanta. To a ƙoƙarin shi na ganin cewa na wajen ganin cewa ba zai yiwu ɗan Izala ya haɗa kai da ɗan Shi'a ko waninsa ba saboda bambancin fahimta ta aƙida, ya kuma dage a kai har yake cin mutuncin wasu malamai saboda sun faɗi haka. To abin da na lura da shi shine, Malam Asadus Sunna ya san ayar wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kuma bai ƙaryata akwai ta ba, bai ƙaryata kuma tana nufin haɗin kai ba ne ba. Amma matsalar da take faruwa shine ba mu duba mun ga wani wuri da ya ɗabbaƙa ta ba a matsayin shi na mai da'awar sunna. A ina ya ɗabbaƙa wa atasimu ɗin nan, wanda ya san umarni ne na Allah ga duk wani musulmi ya aikata haka, ya yi haka, ya haɗa kai da ɗan uwansa musulmi? Ina Malam Asadus Sunna ya ɗabbaƙa wannan aya ɗin da take wannan da'awar? Wa atasimu dai umarni ne. Idan mun ce izalar da yake wadda take fahimta ɗaya kuma aƙida ɗaya, izala, ina ga duk abin da ya maida Asadus Sunna izala shi ya maida Dr. Ahmad Gumi izala. Duk abin da ya maida Asadus Sunna izala, to ban cire ɗaya ba, wanda shi ne dai ya maida Dr. Ahmad Gumi izala. Kuma kafin shi Asadus Sunna ma ya san zai izala, gidansu Ahmad Gumi suna yin ta. Alal aƙalla suna daga ɗaya daga cikin tushe na samuwar izala a Najeriya, ko in ce Afirka misali. To kaga kenan ashe aƙida ƙwara ɗaya ce. Izala sunna kake da'awa, Dr. Ahmad Gumi ma sunna yake da'awa. Sunna kake da'awa, Dr. Ahmad Gumi ma sunna yake da'awa. Amma meye ya sanya ko a aƙidar taka ma baka ɗabbaƙa wannan ayar ba? Abin da muke so mu sani kenan. Kana ta raddi akan ai ba zai yiwu ka haɗa kai ba, za ka haɗa kai da 'yan Shi'a ba saboda su kaza ne. To 'yan izalan da suke izala kuma da baka haɗa kai da su ba, su me yasa baka haɗa kai da su ba? Ba kuma ka zauna lafiya da su ba? Saboda mu yadda muka fahimta a yanzu shine ra'ayinka kake bi, son zuciyarka, abin da ya daidai da ra'ayinka shine kawai mai kyau. Shine kawai mai kyau. Idan ba haka ba, idan ko ka ce ba haka ba ne, to da he mu ga ɗabbaƙa wannan aya ta wa'tasimu a aƙidarka ta izala, kai mai neman zaman lafiya da kowa ne, mai nema a haɗa kai da kowa. To amma ko a nan ba mu gani ba. Wannan ya tabbatar mana da cewa kana yin son zuciyarka ne. Wato ka fifita son zuciyarka akan fahimtar aƙidarka ta asali, akan kuma fahimtar musulunci. Ka fifita ra'ayinka da fahimtarka akan duk wancan abin. Kana tunanin za ka ba mu Allah labarin cewa yanzu akwai 'yan Shi'a ne a musulmai, shi yasa kai kuma 'yan Shi'a kuma kai baka san da su ba, Bayan haka ba za ka haɗa kai da su ba. Kana tunanin za ka ba ma Allah wannan labarin da sunan da ma'anan bai sani ba? Kana tunanin za ka gaya ma Allah cewa ai yanzu an waye gari akwai 'yan ɗariƙa a musulmai, kai kuma 'yan ɗariƙa fahimtar ka da su ba ɗaya ba? Ba zai yiwu ba. To a duk da ka san cewa Allah ya san haka, me yasa da ya ce wa atasimu kai kake ƙoƙarin ka rabe bayan shi bai rabe ba musulmi ya ce? Da fahimtar ka? Fahimtar ka kake so ka ƙara wa Allah? Fin shi sani kai? Ko ka fi shi sanin me ke wakana a zamani? Ko kana tunanin cewa ayar Alƙur'ani tana tsufa ne? Ayar Alƙur'ani da kowane zamani tana tafiya. Da kowane zamani tana tafiya ne. Tun farkonsa har zuwa ƙarshensa yana tafiya da kowane zamani. Duk wani zamani da zai je ya dawo a duniyar nan Allah ya gama dunƙule shi a cikin Alƙur'ani. Ya kuma san zai zo. Kuma da wannan dalilin ne ya sa ya zama saƙo risalar Allah wadda ta zama ta ƙarshe, wato Alƙur'anin kenan. Kuma Malam Asadus Sunnah ka san haka. Amma me yasa ka fifita fahimtarka akan musulunci da kuma kan aƙidarka? Mu dai mun san cewa duniyar jahilci da duniyar ma jahiliya, ba wata jahiliya, ba wani daƙiƙi in dai ba mahaukaci ba ne shi, in dai dan daƙiƙanci ne da zai ce zaman lafiya ba shi da daɗi, da zai ce haɗa kai baya da daɗi, babu shi. Yau da fannin siyasa ce kuke so a yi wani gwamna, to da kiranku shi ne har da ma kiristoci, har da ma kafirai, kiranku shi ne a zaɓuwa ne. Kira kuke yi general, duk wani wanda zai yi zaɓe ku ga ra'ayinku a yi wane ne, a yi wane ne, ƙila shi ne mafita a ganinku, shi ne waye, shi ne waye. A nan lokacin ba ku duba aƙida. Me yasa? To shikenan, mu in aka ce haɗin kai, ba muna nufin a zo a bi mu a kan zagin sahabbai da ake cewa muna yi ba ne. Kuma kuma in kun ce haɗin kai, ba kuna nufin a zo a bi ku a kan adaltar da dukkan sahabbai da kuke yi ba. Almuhim haɗin kai, a zo a haɗa kai ya zama babu wani wanda zai taɓa musulunci a doron duniyan nan da sunan musulunci ya sha. Saboda me? Saboda zai sami dukkan musulmanmu mun haɗa kai. Ta ɓangaren bambancin aƙida, ka je ka karantar da wannan fahimtar taka. Ba matsala ba ne, Allah ba zai tambaye mu akan ɗalibanka da suka fahimci fahimtarka ba. Allah zai tambaye ka ne, kuma zai tambaye su, zai tambaye ka. Inda ka samo wannan fahimtar da ka yaɗa musu, kai kuma za ka yi bayaninta. Don haka haɗin kai ba yana nufin wani ya bar abin da yake yi na mazhabarsa ba, ya zo ya kama na wani, wai saboda ana son haɗin kai. A'a, haɗin kai wajen ƙwatan ‘yancin kanmu da kanmu shi ake magana. Haɗin kai wajen tsoratar da duk wani kafiri da yake tunanin zai yaƙe mu. Haɗin kai don firgita duk wani azzalumi da zai mulke mu. Wannan shi ake nufi. Amma meye ya sa Malam Asadus Sunnah kake ta yaƙi da wannan? Ban san ko ka ɗauka cewa in an ce haɗin kai da 'yan Shi'a ana nufin wai ka bar kai Izala ka zo ka kama aƙidar Shi'a ba ne don a haɗa kai. Ba wannan ba ne haɗin kai, ko kusa bai da wannan alaƙar. Haɗin kai abu ne mai zaman kanshi a musulunci. Kuma ko an ƙi haɗin kai, ai usul sun haɗa mu. Dole ka yarda da Allah ɗaya ne, ka yarda da Annabi, kuma ka yarda da Alƙur'ani da ranar tashi alƙiyama. Dole mu ma mun yarda da wannan. To me ya raba mu? Alal aƙalla kenan muna da dama mu ƙara samun haɗin kai A rayuwarmu ta yau da gobe.